Shafan masu addini, bai shafan addini, amma yana shafan wa? Yana shafan masu addini. In matsala dai zo, addinin Allah komai bai samu sa. Yanzu da matsala da samu matsala, to wallahi shi ne matsalan ya shafi masu addini wanda suka yi sakaci. Amma shi addinin Allah, yi masa sakaci, yi masa munafunci, yi masa makirci, kulle-kulle, sugune-sugune, surkulle, bai sa sunna ya je ko'ina, bai sa a wayi gari babu sunna. Sai dai kai wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Malam ya ce kan haka ina son ku gane, lakin al-halak yakunu ala ahli din, hum alladhina yahlakun, su ne waɗanda yake da su halaka. Amma din, ya ce amma kaga addini, na'am, kamar wuri za mu tashi ko mun karanta wurin. Na'am, amma din.
Wa amma ad-din.
Wa amma ad-din, malam ya ce kaga shi addini, inji Fauzan al-Fauzan, ya ce kaga shi addini, bi ma'ana nan ga kun ga sunna, aqidatu ahli sunna cikin kasan Ghana, na'am.
Fa innahu mahfuzun bi hifzillahi.
Shi abin kiyayewa ne da kiyayewan Allah.
Na'am.
Sunna shi ajiyar Allah ne. Sunna yanzu haka Allah ke kiyaye sunna, ba limamin sunna ko na'ibi ko limamai ba, ko mabiya ko kuma 'yan gama gari ba. Shi dama sunna abu ne wanda yake an kiyaye shi a gun Ubangiji Allah. Shi yasa ba abin da kake ma sunna, domin Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wanga Qur'ani da abin da ya kunshe shi, da addini da abin da ya ƙunshi addini, da sunna da aqidan sunna, Allah ce mu ke kare abin mu.
Allahu Akbar.
Mu muka saukar kuma mu ke karewa. Inda za a bar ma wani ne, ka duba, da za a bar ma mutum ne, kaga mutum na da'awan sunna, yana da'awan sunna, yana da'awan sunna, tafiya yayi tafiya, shi ce mun gane. Wato da hannun shi yake, ran da ya ce an gane nan, sunna ya kare kenan. To amma ka lura da ya ce an kare, mu mun gane, shi Allah ya wulakanta shi, Allah ya shafe mutuncinsa, Allah ya bar a manta da shi, shebar wannan miji da bai tashi. Shebar wannan miji da bai tashi. Da kasan Ghana akwai maluman da ake ji da su sosai, amma yanzu malam ko suna tari ko fadiwa suka ji ciwo, kowa bai kallon su. Ka gane mutuncinka, sunna ke baka mutunci. Amma ba wanda yanzu aka tafi Ahlus Sunna wal Jama'a Ghana, ba liman ke ba sunna mutunci ba, sunna ya ba liman mutunci. Na'ibin Ahlus Sunna ba shi yake ɗaukaka sunna ba, sunna ke ɗaukaka na'ibin. Shi yasa abin da ke ɗaukaka ka, in ka ce ba shi, kai ma baka. Kun gane karatu? Kuna fahimta karatu? To shikenan. Don Allah, wanda ke baka kuna abinci, ka kashe shi, ka ci abinci?
Ya kare.
Ya kare. Ya me? Ya kare, magana ya kare. Ka kashe ya mutu. To wanga shi bai mutuwa kuma baka ci abinci. Kuna fahimta ko? Shi addini ba kai ka kashe shi.
Sam.
Ba kai ka kashe shi. Yasa ina son ku gane, malam ya set record straight. Yace kun ga tafiyar sunna, yi mai tawaye, a mai ca. Maluma sai sun gane, sun dawo rakiya. Masu sassauci na sassauci. Wai suna ce inda muka kanga aji akida gefe, bai ma sunna komai, bai rage darajar sunna, bai ma sunna komai. Yace lakinnal halak, ya ce hallakan da musiban kan wa zai kare, Ustaz?
Yakunu ala ahli ad-din.
Ya, na'am, oh, to yana kasancewa kan wa'annan. Sai ce fa inna
hum alladhina yahlakun.
Su ne da su hallaka. Sunna ba ta hallaka. Masu wasanni da sunna suna su hallaka. Amma dinu
fa innahu mahfuzun bi hifzi
Yace kun ga addini ga, kun ga sunna, shi dama mahfuzun, bi ma'ana Allah ya kiyaye shi da kiyayewan wa? Da kiyayewan Allah. In Allah ya kiyaye abu, in ka kusa da shi mutuwa za ka yi. Bi ma'ana in ka kusa da shi da cuta, me za ka yi? Ka a mutu. Ba ku ga da Allah ya kiyaye manzon Allah, Abu Jahl ya zo ya ka kare cikin rijiya. Abu Lahab shadda kansa ya kama shi ya rube. Yaran shi suka kasa busa shi ma, ya rube sam, yana wari. Yana wari. Akwai wani kuma shinga da ya ce shi yayi maganin sunna. Karshe bayan Allah cikin daki shi ya mutu.
Wani mutum.
Nan ga wani unguwa nan.
Kwarai.
Kuma lamarin na da ban mamaki.
Wallahi.
Wani ya kira ni, ina jin wani lokaci bai jima ba. She ce, "Malam, salamu alaikum." Na ce, "Wa alaikum salam." Sai ya ce, "Ni ne wani." Na ce, "To." She ga ban gane, ya ce, "Babana ne wani." Na ce, "Eh."
Mazaje.
Ya ce amma malam ina saurara ƙwarai, muna tare da Ahlus Sunna. Nace to ka gani.
Allahu Akbar.
Babana ne bani baban shi ne mai kashe sunna. Da shi yaro ya zama sunna. Kuma ba irin sunna sunnan na ba. Da ba bisa ke bi.
Kwarai.
Kun san mu ba mu wasa. Aha.
Soja.
To kaga shi yasa yanda ake al'amari ke. Shi ya nemi ya kashe sunna, shi ya haifi sunna. Akwai wani da ya ce shi wai in dai matarsa ta ɗauki ciki har yaron ya zama sunna, to wannan cikin ne ya zama jini ya bigota. Kuna fahimta? Shi ya jera timu Ahlus Sunna.
Allahu Akbar.
Kun ga Allah ke kiyaye sunna. To haka shi Allah yake, ba ruwan Allah. Na'am. Me Allah ke yi mana, Sheikh Tawfiq?
ويقيض الله له من ينصره ويقوم به.
Yuqayyid ay yuhayyi. Yuqayyid yuhayyi. Shi Ubangiji Allah subhanahu wataala in kuka yi wasanni da sunna, to shi Ubangiji Allah kamar yanzu aka wayi gari, Allah kiyaye.
Amin.
Allah kiyaye.
Amin.
Liman ya ce ba ruwan shi da sunna, naibi ya ce ba ruwan shi da sunna, mu ma mu ce ba ruwan mu da sunna, kuma ku ce ba ruwan ku da sunna. In ji Fauzan al-Fauzan ya ce yuqayyidu Allahu lahu man yansuruhu wa yaqumu bih. She Allah subhanahu wa ta'ala she ya shirya waɗansu mazaje, ya shirya sabon liman, ya shirya sabon na'ibi, ya shirya sabon talibai. Malam, she a wayi gari she su riƙa tutar sunna. Wanda suka ce ba ruwansu da sunnan na Allah ya wulaƙanta su. Shi sa kuna jin tafiya mun ga in muka yi wasa da sunna, wallahi mu za mu cutu. Sunna bai cutuwa sam. Sunna bai me bai cutuwa sam. Malam ya ce haka abin zai kasance. Shi Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala abin da zai yi ne shine zai kawo waɗanda za su kare wanga addini. Na'am.
قال تعالى.
Ya ce in ji Allah ga aya: wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Allahu akbar. Wanda Allah ya musu ga magana ya ce wa in tatawallaw, ai bi ma'ana in kuka juya kuka ba da baya kuka ce ba ruwanku da Allah da manzon Allah da addini. Kun san da kai wanga magana kansu, Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Kuna jin suna ko? To bari aiki, bari aje muku suna in kawo muku aiki. Wanda suka yi yaƙin Badar, ai kun san yaƙin Badar, wanda suka yi yaƙin Badar ba munafukai ba ne, mazaje 300 suka yaki 1000 suka ci nasara. Wanda ka ce musu wa in tatawallaw ga daga cikin su wanda suka yaki Uhud, wanda ka ce musu wa in tatawallaw ga daga cikin su ne wanda suka yi bai'atul Ridwan, wanda suka ɗauki dukiyar su suka ba manzon Allah. Akwai wanda za a kashe manzon Allah ya ɗauki ranshi ya karɓi wanga, wanda za a cika da manzon Allah wuka ya karɓi. Duk da shi Allah ce duk da aikin da kuka yi ga in tatawallaw, in kuka ce ba ruwanku, in ji Allah ya ce me? Yastabdil qauman ghayrakum. Na tafiyar da ku kawo sabo. Ku tafi. In ya sha, in Allah ya ga dama zai tafiyar da ku, wa yati bi qaumin akharin, ya zo da waɗansu mutane daban. Sai sa ana tafiyar sunna shi ka ce ba ruwana, ba ruwana. Akwai wani lokaci daga can kasan America, Atlanta, ana tafiya addini, liman ko me ya faru, ran liman ya bata, ya yi hushi, ana ba shi hankuri ya kiya. She ya ce, she ya buga ƙirji ya saya tsakiyar masallacin, ya buga ƙirji ya ce masallacin ga ni ne masallacin, in ba ni ba masallaci. Ya kira sunan masallacin. Aka ta ba shi hankuri ya kiya, ya wuce, jama'a suka bi shi. Dama duk mai tawa yana samun karnuka.
Kwarai.
Wani yanzu aka cikin tafiya shi yana jira ya za ta shi za ta waye. Kun gane? To she malam aka bi shi, aka bi shi, ya je ya samu wani wuri ya haya ya buɗe ya fara karatu. Su waɗanda kuma malam an bar su ba liman, su ma suka yi haƙuri. Ana tafiya, ana tafiya, suka samu liman ya zo, aka fara ana hutuba kadan kadan, ana karatu kadan kadan, masallacin yayi ƙarfi, masallaci ya zo ya cika. Da sau biyar ake juma'a, yanzu har polisai na zuwa ana sare waje.
Allahu Akbar.
Shi wanda aka wayi gari ya ce in ba shi ba masallacin, inda ya je buyan, inda ya je buɗe, duka aka gudu aka bar shi. Ya yi karatu har ya gaji, ba kowa. Har ya zo kai wata rana, don magana da nake fari muku ga ni gani ganau ne ba jiyau ba ne, da ina kallo aka yi ba an gaya min ba. Har ya zo wata rana aka zo ana cewa wato Ya ce da yana roko sallan Idi da zai wannan masallacin nan saboda samu haɗin kai, yana so a bashi dama ya zo ya sallan Idi. A masallacin da ka kashe. To kaga shi bai yiwa ka saya masallaci gidan Allah ka ce in ba ka ba masallaci. Wallahi bari in gaya muku fa, ya kare ya ji kunya, ya bar state da yake ciki na Atlanta, ya je Florida, ya bar Florida ya je New Jersey, ya bar haka yake ta yawo. Addini bai ma addini rashin kunya, bai ma addini girman kai. Ba ruwana na ja jiki a hau kai kaga kanka. Allah ce wa in tatawallaw, inda za ku juya ku ba da baya, yastabdil qauman ghayrakum, ya ce yastabdil qauman ghayrakum, ya ce wallahi zan musanya waɗansu mutane da daban ba ku ba. To yastabdil qauman ghayrakum, zan musanya ku da waɗansu mutane ghayrakum, wanda yake ba ku ba, halin su da halin kuma daban. Thumma la yakunu amsalakum, ba su kasancewa ire-iren ku. Waɗanda mutanen ga da manzo Allah da Allah ya magana da su sabai ne fa. In dai an duba ido Abubakar an gaya mai wanga, an gaya ma Umar, an gaya ma Mus'ab bin Umair, an gaya ma su Abu Ubaidah bin Jarrah, su Sa'ad bin Abi Waqqas, Ali bin Abi Talib na ciki. To don Allah, in dai sahabbai an ce in suka ja jiki duk da yanda suka yi tadhiya ga da za su yi tawaye, Allah ce na kawo sabobi su fiku. To ina ga wai mu zamanin ga har wani ma na cewa ni tafiyar sunna ma ba ruwana. Akwai wanda suka ja jiki, wani su maluma three parties suka ja jiki suka bar tafiyar sunna suka koma wurin yan bid'a. Wallahi ba su yi tasiri wurin bid'an ba, suka rasa darajar su wurin Ahlus sunna. Karshe da salatul fatiha ka bisa su.
Wayyo Allah.
Yanzu ne muke kyautata musu zato, mun suna shan musu addu'a don babanninmu ne. Amma kan su mutu malam, mutunci ya tafi, ba daraja ya tafi, komai ya tafi. Sai sa ina yi samarin sunna da malumman sunna da wanda suke fitowa jami'a, kai maka wani fullan da kake sa kana karawa da wasu abubuwa jallabiya kana komowa, ba kai matafiyan sunna komai.
Wallahi.
Inda kai rigima sunna ya wulaƙanta ka, ya ci gaba da tafiya. Don Allah ku duba wanda suka kalubalanci sunna tun ba haife mu ba, har yanzu sunna na sai kan kafansa ko ba sai kan kafansa.
Eh.
Yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Wani wurin Allah ce fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Ce da za ku yi ridda ku bar addini, a ce ga yanda manzo Allah ya suna, ga yanda manzo Allah ya jana'iza, ga yanda manzo Allah ya daura aure, kace bai shi Allah ya kawo wanda ya fi kan lafiya da arziki da kuɗi da mutunci ya tabbatar da sunna.
Allahu Akbar.
Kai ko ba kowa ba, ka zama kuma dan bid'a. Allah ya kawo wanda ya fi ka arziki, ba rawa da kidi kake so ba, ba da kuɗi ake yi ba. Shi Allah ya kawo wanda ya fi ka kuɗi, ya fi ka arziki, ya fi ka lafiya, ya fi ka daraja, ya fi ka mutunci, ya ajiye kide-kiden gefe ya tabbatar da sunna.
Allahu Akbar.
Yanzu ba ga ƙasar Larabawa Saudiya ba, ba ga da duk da arziki da komai suna tabbatar da sunna ba.
Na'am.
Kai kuma she kai bara-bara ko kuma ka je kai wani share-share, sannan ka tara kadan kadan, sannan kadan kadan ma ka zo kuma wani wuri ma ja haya, wani wuri kuma a gaji, a gaji su ga murin ma suna kiyayyen juna. Ga wahala, za a yi fatin an wahala, an kare kuma da kiyayya, kuma za a koma gida kuma da zunubi. Allah ce zan kawo masu arziki, masu lafiya, masu kyau, kyawawa, su yi me? In an ce ki rufe jikinki kika kiya, shi Allah ya kawo da ta fi ki kyau, ta fi ki mutunci, ta fi ki karatu, ta fi ki komi, ta rufe jiki, ta fi ki lafiya, ta fi ki mutunci, ta fi ki arziki, ta fi ki komi, ita ta yi me? Ta sa hijabi. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Salamu alaikum, ni na yi fushi daga yau ban ba da karatu da hadisi, ban juma'a na yi karatu na tafi, shikenan ba sati da ya amanta da insha Allah ya kawo ni daban da ana Anas Anas Anas, shikenan shi. Wata rana maza ce wallahi wani yaro ma an kira wani yaro tambaye da an ce Sise, ya ce wa kenan? Shi Allah ya bar a manta da kai. Sai sa ana kiran ka kana haka haka ga bari bari, ku kuma ku bar zuba gwaiwa ya hau kaya. Fashe wallahi fashewa zai yi, wallahi fashewa zai yi. Sai sa a sa hankali. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Na'am. Fallahu Allah bai tozatar da addininsa sam.
الله لا يضيع دينه.
Na'am.
نحن الذين نضيع إذا ضيعنا ديننا.
Ku za ku bata, ku tozarta, amma addini bai komai, komai bai samu addini, addini bai cutuwa, addini bai me? Bai cutuwa, ku za ku cutu. Na'am.
إذا ضيعنا ديننا.
In muka bar addini, muka tozatar da addini.
وتمالأنا مع المبتدعة.
Tamala'na ma'al mubtadi'a, muka je muka ba da kai, muka ba da haɗin kai, muka taimaka ma yan bid'a, tamala'na ma'ahum.
وأصحاب
Yan bid'a kenan. Zaka san maluman sunna in dai buɗe baki mafi yawa duk kalmominsa yanda yana taimakon yan bid'a ne, yana kare yan bid'a ne. Har samarin sunna yanzu sun san malami ga da wanda wani da wani suke kare yan bid'a, suke kare yan Tijaniya. Najeriya in ka duba ka san maluman da ke kare Tijaniya ko ba ku san su ba? Ghana kun san maluman da ke kare Tijaniya ko ba ku san su ba? Bai ba in dai zai buɗe baki to in kaga jijiyoyin shi na tashi to yadda zai taba Ahlus sunna. In kaga uslubin shi yana magana masu kyau kan yan Tijaniya ne. Yace muka yi haka ku za ku tozarta, ku za ku hallaka. Na'am.
وأصحاب الإحداثات.
Da masu kirkire-kirkire. Mun gane ku.
وتساهلنا معهم.
In muka yi tasahuli, muka yi sassauci.
فإننا نحن الذين نضيع.
Mu za mu tozarta mu ji kunya. He, mu da mu tozarta mu me? Mu ji kunya. Tafiyan Ahlus sunna da muke saye dindindin ba ruwanmu, Allah ya ɗaukaka mu muka yi ƙarfi. Amma da muka shiga yan bid'a, me ya faru? Yanzu ƙarfi mu duka ya tafi. Karfi mu duka ya me? Ya tafi. Har ma wai ana tafiyan sunna an samu matsala, wai yan bid'a wai za su yi sulu. Da me? Da me? Salatul fati ko me? Ko maulidi ko me? Ko jawharatul kamal? Da me? Har wasu wallahi muna muku. Ku ga kuna ci uban juna. Amma da lokacin da maluma ke tsaye ana yaki da shirka, ana yaki da bid'a, wallahi in muka taru za mu yi wa'azi musamman Accra ba wurin takawa.
Allahu akbar.
Irin wannan taron nan ina ji yanzu mun shekara da ba mu tara wannan jama'a. Anya akwai waɗanda fa da je taron Accra suka fara tafiya fa, wai tafiya suka fara, wai su za su fara tafiya kan kwana 3 sun kai. Akwai wanda da je wa'azi, akwai wani mota nan da ake kiransa abin nan Bombay, sunan motar kenan Bombay. Haka za a hau bayan motar nan, shi mai kwashe mutane ana bungan bungan har akai Accra. Wasu ma jirgi suka hau, don da akwai jirgin da ke zuwa jirgin, wasu kuma suka hau articulator. To ni ban san wannan ba gaskiya. To haka malam ake ta yi malam, wallahi. Kaga za a kai haka za a bazu cikin masallacin research ana kwance, masallatai ya unguwa duka haka ake kwance. Mutum ba ruwan shi, yana Allah Allah garewa ya je ruwan wazi. Amma yanzu za a doko hall a gyara wuri da kujeru da komai, ga su nan kowa na da motocinsa, amma me ana kira ko oho. Allah ya ce in kuka yi wasa ku za ku tozarta, addinin ne bai tozarta. Shi sa ku lura tafiyan gane gaba ne na Ahlus sunna, Allah malami bai ɗaukaka shi ya riƙa sunna.
Kwarai.
Bayan ya ɗaukaka da sunna, in ya nemi ya fara wani jijji da kai, shi Allah ya me? Shi Allah ya bubbuge kafadan kuma sha ta da sabo. Haka abin yake fa, ko ban faɗi ba haka yake.
Haka ne.
Haka yake. Shi kaga malum mabiya sun fara jinjina mai, wallahi malamin ga mutumin mu ne, abokin mu ne. In kaga sun fara cewa mutum abokin su ne, shi Allah ya aiko mai da muni da gajiya da wahala. Ya je wurin taro su ajiye shi roll number 7, ya ta daddaga kai yana yi kaman kurege. Kuma idon suna kan wanda ke nan yana masu zafin nafa da sun gan shi Allah sa albarka. Kai kuma kana tare da su, an mai da kai shanu, suna jin kai da suka ga dama. Don yan bida ba su da kunya. Abin da yasa nake ganin malumman sunna da ke bis ba su yi tunani ba. In mutum bai girmama sunnan manzon Allah ba, mutum bai girmama abin da ya fito wurin manzon Allah, kai ne uban wa da za su yi girmama ka? Ya ma za ka yi tunani mutum bai girmama sunna bai girmama ka? Ya mutum zai mari babanka ya baka kujera ka zauna? Wannan kujeran banza kenan. Sunnan manzo Allah she mai shece ba wani sunna, ba ruwanmu da sunna. Amma wai kai haba, wanga girman banza ne. In an baka ba bai kamata ka karɓi ba.
In mutum na son ka, you love me, you love my dog. Bature ya ce ka so ni ka so kare na. To mu ba kare ba, you love me, you love my sunna. In dai kana so na, to sunna na shine abin da ke da girma, ka girmama sunna.
Allahu Akbar.
Amma mutum ya rena sunna, ya rena aqidar sunna, amma wai kai kuma abokinka kenan, munafiki. Wallahi, wallahi, in kuka ga mutum na yi ma sunna aika aika, malumma na tare da shi, suke ba shi dabara da zai yi ma sunna wulakanci. Ni ke gaya muku, wallahi, wallahi, suke ba shi dabara, suke gwada mai yadda zai wulakanta sunna. Munafuncin malami ya fi na gama gari. Maluma da kuke ganin ga, gulmansu ya fi na matan gidan aure. Wallahi, shi yasa Allah ce, "Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawin." Shi yasa kuka ga wani wawa ya fito yayi ma sunna tabargaza, fira malumma suka mai, amma yake wawa ne, bai san da zai jera firan ba, shi zo ya wawanci. Duk kalmomi da ke fita irin wawa, bakin wawayen nan, wallahi malumman sunna ne, wani ya gaya mai wani abu. Amma kun san wawa, yanda za a faɗi mai, ai na ga muku, akwai wani bai fahimtar magana. Yaren da ake yi magani shi bai ganewa. Shi yasa malumman na magana ma bai kwantar da hankali ya ji shi da kyau, shi ya fito da wawanci.
Na'am.
Shi yasa kuka ga duk wani wawa yayi wawanci, malumman nan su suka gwada mai, akwai abin da suka faɗi, amma bai iya ya ji magana da kyau ba don wawa ne.
Haka ne.
Kuna fahimta? Shi ya fito da saƙon, shi ya zai shiga, to ya aka yi, ai ba haka muka faɗi ba. Ai ba haka muka faɗi ba. Shi yasa in kaga wani magana ya fito, wallahi duk almajirai sun san yadda aka yi magana. Eh, mun san yadda aka yi magana. Eh, mun san yadda ake magana. Za a shirya mai wani makirci ne, amma masu hikima suka shirya. Ku masu hikima ku shirya magana, ku fito ku yi mana. She ku aiki wawa. She ku aiki wawa. She ku aiki wawa ya yi. Dole ya tona muku asiri. Ya yi baza, ya yi maganan banza, kuma ga kunan kuna bayan shi. Ya sa ku kunya. To shi Allah haka yake. In da ka yi yaki da addini saboda wani, shi Allah wulakanta ka. Ya mai da kai yaro ƙarami, ya mai da kai wulakantacce, kana bin wawa. Kaga malamin sunna na bin wawa. Ya zama mai kaman kare yana bin shi. Allah kiyaye. Allah kiyaye. Na'am, na'am, Ustaz.
وربما تنشب الفتنة.
Tanshubul fitna, ai rashin bin sunna fitina ke bullowa. Sai bala'in fitina ya bullo.
والقتال.
Wal qital, wani lokaci ma yaki.
وتسفك الدماء بسببها.
A zub da jini. Sannan.
ولا نستطيع أن نتخلص منها.
Ba iya ma a ciro a bashi sam. Wanga maganan ga da Fauzan al-Fauzan yayi, hujjan wanga magana shine, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri. Sha Allah ya ce me? An tusibahum fitna. Barin sunnan manzon Allah fitina ke kawo. Manzon Allah ya ce masahabai ku saya, suka sauko, mutane 70 suka mutu. Ku saya fa suka sauko 70, ku saya she suka sauko 70 suka mutu. Shi yasa in aka ce ga yanda sunna ya nuna, in ba ku yi ba kun gaji. Shi yasa ku duba batun aure, shekaran jiya da na yi batun aure nan ga, ya ba ku mamaki fa, batun aure nan ba wasa ba ne fa. Yanzu wani ya kira ni yake ce min, "Malam, da kai hutuban nan ka kare, na yi wani abu, amma bayan hutuban shi hankali na ya kwanta." Na ce, "Lafiya?" Ya ce, "Wani aure muka daura, ya dan jima kadan. Malam, yariyan da muka kai ta gidan aure, ba ci, ba sha, ba suturan ƙwarai, ga wulakanci. Har ma gidan waɗansu suka aiko muna, mu zo mu doki yariya mu kai ta gida." Ya ce, "Malam, na fito daga kasan Turai, Sweden, muka zo muka ɗauke ta muka kai ta gida. Tana fita na ashe akwai wata cikin gidan, she mijin ya aure ta ya sa daki." Shi yasa na gaya muku maza mugaye ne. Mugaye. Wanda kuke gani suna zuwa suna wani raye-raye, suna wani abubuwa kafe, je ka shiga gidan ka ga wata na mace tana cikin gida, ta yi shekara 10 tana kuka cikin gidan. Ba jin daɗi suke yi ba. Suna abin da suke na smile for the camera. Suna yi ma camera dariya ne, amma suna jin jiki. Suna wahala lafiya, saboda yadda ake daura auren nan saba ma sunnan manzon Allah ne. Tunda kun saba ma sunnan manzon Allah, ba ku zama lafiya, sam ku da zaman lafiya karya ne. Wallahi duk aure da kaga ana yi, aiki da kidan nan, wanda ba aiki da kide ma ya ka kare, balle aiki da kide.
Wallahi, wallahi.
Ba ma kide kide ba fawo, haduwan maza da mata bala'i yake kawowa. Ba ku karewa lafiya, shi sa zaka ga kowa malam, she ka ga maganan gidan ba daɗi. Yace malam, ba wasa ba ne.
Malam ta rame, ta fita hayyacinta, amma shi yana ci yana sha. Ya ce mu muka zo muka ɗauke ta muka kai ta gida, muna ba ta ci da sha. Duk cikin wahalar da fa bai duba wani ba, ya kuma samu aure. Ta wanga duka rashin bin sunna ne, yana haifa muna da bala'i da musiba. Shi sa Allah ya kare mu baki ɗaya. Na'am.
قوله.
Yace faɗin ai bi mana Imamul Barbahari.
فعظمت وصارت دينا يدان بها.
Fa'azumat, ai in ba barta tun tana ƙarami ba, in ba bar bid'a in tana kankaninta, in bid'a na nan yana kankani, tana cikin kankantanta, in ba a toze ta ba, ba a toje ta ba, ba a taka ta ba, ba yi maganin ta ba, me za ta yi? Yace fa'azumat wa sarat dinan yudanu biha, ai bi ma'ana anna al bid'a qad tabda'u awwal amriha sagiratan. Hadha alladhi ya'ni al mu'allif aw sharih. Yace in ba barta ba, tana farawa ne karama karama take farawa. Yaf'aluha shakhsun wahidun aw jama'atun qalila. Sha samu wa'ansu mutum guda zai ko wa'ansu jama'a wanda yake yan kada, amma in aka yi shirun, liman yayi shirun, na'ibi yayi shirun, limamai suka yi shirun, maluman sunna suka yi shirun, me ke faruwa? Ba yi inkari ba, maluman sunna ba sai inkari ba, fatantashiru shay'an fa shay'a. Haka za ta ta yaɗuwa, tana ta yaɗuwa, tana ta yaɗuwa. Inda da Shehu Ibrahim ya zo an ja mai bireki tun da safe ne. To da su Mansur Kaduna ga duka da su ba su bayyana. Inda an taka masalatul fati birki tun da sauri, da yanzu bai zama addini ba, amma yanzu ya zama mai addini. Sheikh Fawzan al-Fawzan ya ce me? Annal na Yace kaga ita bid'a ƙananan nan da manyan nan, in ba kare, in ba yi inkari ba, ba yi kuwa ba, ba sawata ba,
أن البدع. إذا تركت تصير هي الدين فيما بعد.
Sai a wayi gari bid'an ya kore sunna, bid'an ya zama addini. Sha wayi gari bid'a fa shi aka kirkiro, amma shi ya zo ya fidda mai gida, ya zo ya fidda mai gida. Waye mai gida? Sunna. Shi sa bid'a in ba yi inkarin ta ba tana zama addini. Kamar wa'azin uku da Ahlus sunna suka kirkiro yanzu ya zama addini, ko bai zama ba? Amma jiya jiyan da jiyan jiya da cikin lokacin maluman salaf yana nan, yanzu ya zama addini. Ga da aka fara maulidi ba bari ba, ga maulidi ya zama addini, har ma ana yin shi buki buki, har yanzu maluman suna wai suna zuwa. Wani ma ba su je ba, su ba da kuɗi su a ce su suka kawo, sun ba da kuɗi an kawo taimaka ma maulidi. Wasu ma su ba da su ba yan maulidi wurin kwana. Ya zama me? Ya zama addini. Yudanu biha, ana addini da ita ake addini. Na'am.
وقد سبق قوله.
Yace ya tabbata kamar da malam yayi bayani, wato shi fa abin na Imam al-Barbahari kenan cikin maganan da ya wuce. Me ya ce?
ما أحدث الناس بدعة.
Yace mutane ba za su taba kirkiro bid'a ba.
إلا رفع مثلها من السنة.
Bi ma'ana duk sanda kaga an kirkiro bid'a, to bid'a bai zuwa sai an daga sunna. Ma'anar maganar shine ba wai kamar da bid'a ya zo sunna na tafiya ba. A zuciyar da ke karɓan bid'a, zuciyar da ke yadda da bid'a, zuciyar da ke karɓan bid'a, bid'a yana shiga, bid'a yana shiga, sai a wayi gari zuciyar na inkarin sunna. Kuna fahimta ko? Shi sa zuciya in aka samu gari kuna yadda da bid'a, kuna yadda da bid'a, sai a wayi gari yanzu bid'an bai zama sai ya fi da sunna. Haka kuma kuna yadda da sunna, to sunna ba ta zama she ta wanke, ta wanke wanke, ta yi kashe kashe, ta kashe bid'a sannan ta zauna. Kuna fahimta ko? Shi sa ku lura magana da malam ya faga, magana da malam ya yi ga, zaka ga inda ake fara abin kaman wasa wasa, kaman wasa wasa, zaka ga akwai malumman da aka fara da su, akwai wasu manya manya almajiran Malam Abdul Samad, maluman sunna, amma tafiya yayi tafiya, tafiya yayi tafiya, suka shiga cikin yan bid'a, suka shiga cikin yan bid'a, har aka wayi gari yanzu an manta ma ko sun taba zama Ahlus sunna. Eh, an taba nuna min wasu aka ce mana kaga wayannan, ya ce ai wanga almajirin malam ne, wanga almajirin malam ne, wanga almajirin malam ne, amma yanzu da su ake salatul fati. Eh, da su ake salatul fati. To in mun zauna mun ce salatul fati, ai salatul Ibrahimiyya. Sai sa yanzu masallacin da ake salatul fati suna salatul Ibrahimiyya. Wani ma ya ce wallahi ni salatul fati nake. Shi yasa in bid'a ya zauna yana fidda sunna ne. Shi yasa malai ya ce ma ahdasa an-nasu bid'atan illa rufi'a mithluha min as-sunnah.
Zuciya da lokaci da aiki in ya saba da bid'a, shi a wayi gari sunna yana kin sunna. Shi yasa yanzu haka duk waɗanda suka saba da bid'a, muna wazin sunna garin suna batawa. Yanzu kamar taron auren ga wanda zuciyar shi ke so sosai, ana bayanin garan shi ya bata.
Gaskiya.
Kuma bid'a ne, bai da asali, amma ya bata me? Ya bata bishirai lafiya. Saboda abin ya zauna cikin zuciya, abin ya aure shi, abin ya aure shi, har gaba ɗaya suna gani ma addinin kenan. Kai sun riga ma sun sa cikin ajandansu, ba su da ranan bari, su sun yi, yara su yi, har jikoki suna yi. Sai malam ya ce duk sanda aka haifar da bid'a yana rusa sunna ne. Da aka haifar da Salatul Fati cikin community Tijaniya, shi ya rusa me? Shi ya rusa Salatul Ibrahimiyya. Shi ya rusa Salatul Ibrahimiyya. Yanzu ahli sunna da muka haifar da addu'a uku, muna irin jana'izar sunna manzo Allah. Shi yasa in bid'a ya shigo, shi sunna ya ce ni da kai ba mu zama wuri guda, za ni. To daga nan muke gane cewa ashe wanda suke cewa wai ga Tijaniya ga Ahlus sunna, ga yan bid'a ga Ahlus sunna nan, malai ya ce kariya suke yi, guda ke da wurin, bai yiwa biyu duka suna da wurin. Haka ne. Shi yasa in ka lura duk inda ga Ahlus sunna da Tijaniya suka gamo, ba iya ayi wa'azin bid'a. Ni ke gaya muku, duk masallacin da ga Ahlus sunna ga Tijaniya, ba iya ayi wa'azin, malami bai iya hau minbari yayi wa'azin maulidi, bai iya hau minbari ya ce Salatul Fatihi bid'a, bai iya. Ko ya iya? Bai iyawa. To inda ba iya yi maganan bid'a saboda wa'ansu, akwai sunna? Ba sunna. Shi yasa duk wannan maganan banza ne, maganan banza ne. Wani ma ana cewa wallahi dangi na na wurin nan, ban son a yi maganar su. Abu Jahl ma yana cikin ya yi tawaye a yi maganar sa, balle wani rafanin ka.
Allahu Akbar.
Wani wai dangin shi na wurin nan, shi yasa shi bai kyalewa. Baka kyalewa, taka ku za ku duka wuce. Abu Jahl yana cikin mushrikai, amma Allah ya sauko da aya ya condemn su duka. To abin da ya shafe ka ne ka a taba, amma taba Allah da manzon Allah. Mutane na taba Allah da manzon Allah saboda danginka na wurin nan, bai magana. Kai, Allah ya munafunci ku bai da ban sha'awa. Allah ya kare mu baki ɗaya. Ja mu je.
حتى تصير البدع هي الدين.
Yace in ba take bid'a ba, ta saura ta saura, aka barta tana girma har wannan bid'an ta zama ita ce addini. Yanzu bayan Allah da aka kare Tijaniya, ina musulunci? Yanzu sunna ya tafi, Tijaniya sun mai da tijaniyanci shine addini. Ba sunna kuma ya tafi. Tijaniya yanzu da su da yayi kakanninsu da jikokinsu da yara da tattaba kunni, in suka tashi su yanzu haka suna ganin tijaniyanci zai kai su aljanna. Kai, wallahi kai, wallahi. Har ma wai Shehu Tijani ya ce duk wanda ya karanta Salatul Fati so guda, shi aka kai tashin kiyama bai shiga aljanna ba, ya ce ka zo gaban Allah, ka zo ka ci kwala wuya. Ka amma Shehu Tijani bai da hankali. Wato in na ci kwala wuyan ka shi ya sa samu aljanna. Ka ji magana wawanci. Wanga magana rashin hankali ne. Wato in dai ka dora ni kan abu, in na kai ka gaban Allah sai na gaba haka ba ne, ga wuta, iya abin da zan maka kurin kama wuyanka. Har amma wanga mayaudari ne. Ce mi in doki gatari in dasa ka. Ya ce cin kwala wuya. Ka ji raini hankali. A ka san da wawa yake magana ko?
Allahu Akbar.
Sufaha'u. In na ci kwala wuyanka ya hana ni shiga wuta. Wai, wai, wai a kama wuya. Wallahi Shehu Tijani bai da hankali. Wai, wato bayan ya dora ka kan abu, she ka kai gaban Allah, she ka gano abin nan ba gaskiya ba ne. Wai abin da zaka mai duka kwalan shi. Ka kama kwalan shi kurum. Sai a dasa wuyanka. A dasa kowannen ma bayin Allah bai fishe ka. Ya za ka ce wai she na kai gaban Allah? In na kai gaban Allah, in na je ban samu aljanna ba. Ko wanda bai samu aljanna, kuna holin shi a kama kwala. Bar tun nan zon kama kwalan ko kwara maka mari. Amma ka ce wai she mun kai gaban Allah, ka ce wai she in na kai gaban Allah ban samu aljanna ba, duk abin da zan yi kurin shine in kama kwalan wuyanka. La ilaha illallah. Ka san da wawa yake magana ko? Ta Allah, muku Allah ya fishe mu ba mu cikin wawaye. Na ba mu bin kama balle har mu je mu kama kwalan wuyanka.
Kai nawa ne za ka kama kwala wuyanka? Kai nawa ne? Allah ya sauwake.
Amin.
Wallahi mai da ku sunna da Allah ya girmama ku.
Allahu Akbar.
Ku ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ja mu je, Ustaz.
وترفع السنن.
Yace she turfa'u sunan, shikenan a wayi gari sunnonin manzo Allah duka a rasa su.
وتصير البدع هي الدين عند هذا المجتمع.
Wato wurin jana'iza ba sunna, wurin aure ba sunna, wurin sunna ba sunna. Shi yasa ku duba kaman Kumashi ko Ghana, tun daga jana'izan mu har zuwa aure, har zuwa suna, har zuwa taro, yadda manzo Allah ke yi duka bid'a ya hijack. Ko bid'a bai hijack ba? Ya hijack. Har muka kai America, har aka kai German, har aka kai London, bid'a ya hijack duk abin da ke na sunna. Yace sunna zai tafi, she bid'a ta take charge. In kai magana ma har a ce maka kamar ya zo yana rigima da addini. In kai rigima da sunna a ce kana rigima, in kai rigima da bid'a a ce kana rigima da addini. Ustaz, da ja mu je.
وليس معنى ذلك
Na'am.
أن كل الأمة كذلك.
Yace ba ina nufin, in ji Fauzan Fauzan, ya ce ba ina nufin duniya gaba ɗaya, al'umma gaba ɗaya haka abin zai kasance ba, a'a.
لكن المجتمع الذي يسمح للبدع بأن تنتشر فيه.
Ina magana ne Da gari da jama'a wanda da su yadda bid'a ya hijack su, wanda da su yi shiru kan bid'a, wanda da su yi sassauci kan bid'a, su bar bid'a ya yadu har bid'a ya zama musu addini. Na'am.
هي الدين فيه.
Ya zama musu addini a ciki.
تصير هي الدين فيه.
Tasiru hiya din fihi.
فيه.
Sai wato sassaucin nan, mutane da za su yi sakaci, in kuka yi sakaci she bid'a ya zama muku addini. Shi yasa duk community da kaga sun yi sassauci ga bid'a, to wallahi an wayi gari ba samun sunna. An wayi gari me? Ba samun sunna. Shi zai kai haka gana ce maka kama mu ajiye akidan sunna gefe, har mu buɗe baki muna faɗi. Yanzu duk wayayyen malami shi ce maka ajiye akida gefe. Da malami yayi wa, duk wani wayayyen malami, duk wani malami mai girma, magana na hankali, magana na usulubi shine ajiye sunna gefe. Muka ajiye, yaushe da mu zo mu ɗauko? Ko? Ko dai? She ka tambaye malam, malam liman, kun ce mu ajiye, yaushe da mu je mu ɗauko? Ko dai? Ai ka ajiye ba akwai ranar ɗauko ba. To yaushe za mu je mu ɗauko? Ko ba tambaya ba ne? Ko ba tambaya ba ne? Ja mu je.
لكن ليس معنى هذا أن الدين انقضى.
Yace malam Fauzan Fauzan ya ce ina son ku gane, ba wai ina gaya muku ai haka addini ya kare nashi wo. Ku kuka kare naku, addini bai kare nashi. Sunna bai kare nashi. Na'am.
بل يقوم أناس آخرون في بقعة ثانية.
Fi buqatin thaniya, Ubangiji Allah subhanahu wataala zai rayar da in limamai manya, sarakai, malumma, talibai suka abandon sunna, ba shi ke gwada sunna ya kare ba. A Allah zai rayar da new generation, ya fidda samari, ya fidda limamai, ya fidda samari, ya fidda mata, su kama sunna fiye da kuka kama.
Allahu Akbar.
Allah bai ƙyale sunna ka kullum ya inji Abdullahi ibn al-Mubarak, Abdullahi ibn al-Mubarak, babban malamin sunna, ya ga ilimi, ga arziki, ga sarauta, ga shugabanci, ga yaki da bid'a. She ya kwanta zai mutu, ba lafiya. She talibai suka kewaye suka ce, "Ai malam, ciwon kan gafa, in Allah ya sa ka mutu ba shine damuwan ba, sunna zai mutu kenan. In ka tafi ya za mu yi da sunna?" She daga kai ya zauna, ya ce, "Sunna ya mutu? La." Ya ce, "Yanzu na tafin ga ya ishu da humul jahabiza." Ya ce, "Ba muna faɗuwa, bid'a na tashi, Allah na rayar da mazajen sunna wanda za su yi maganin bid'a."
Allahu Akbar.
Shi yasa su Malam Ja'far suka ce, "Hey, wallahi ku duba da kyau fa, saboda mu muna ƙyale ku, akwai wanda za su ba su ƙyale ku." Ko ba haka ba? Eh, ko wanda za su ba sassauci. Duk maluman sunna shi ne suka wanga magana, su Sheikh Tawfik, su Malam Adam Baba, duka sai da suka wanga magana. Sheikh Tawfik ya taba ce, "Hey, ni na ƙyale ku don ni na san wani jikan wani, na akwai wanda zai zo bai san tarihi ga duka ba."
Wani ma yana ya kira ni, shi ya ce wallahi ni rafanin ka ne, ni ban sani ba. Ni ban sani. Amma shi Sheikh ya sani, ni ban sani. Ni ko na sani bai aiki.
Allahu Akbar.
Bai aiki. Bai aiki. Ma'ana Allah sa ta jima. Allah ya rayar da ita, Allah sa ta raka ni nisa.
Amin.
Akwai danginmu 'yan Tijaniya suka zo gaishe ta gida. She ni ma na zo.
Baka lafiya.
To, ni ko ban san su ba. To, da ta ce a ga Anas kaza, shi kenan she suka fara suna ta batu, wallahi batun sunnan na yadda kake wa'azin nan, she mana na taka kafansu.
No go area.
Mana na taka kafa. Ku bari, ku bari. Kadi wasa yi dariya ce ku yi sa'a. Wallahi. Sa'a.
Allahu Akbar.
Wallahi. Da na yi haka shi ta yi min ido, na ce to ku kun yi sa'a. Za ni next time. Next time. Next time. Next time. Next time. To, ranar Allah sa nan mana. Wato ya samu dama. Kun ga yan bid'a, wato ya samu dama zai min wa'azi. Amma mu muka samu dama ba mu son musu wa'azi. Shi ya samu dama zai mini. Mana na taka kafa. Mana na taka kafa, tana taka kafan rafani na guda tana bari, bari. To, ba komai. Na tuna shi dariya. To, amma ba komai, ja mu je.
Allahu Akbar.
أو في بلد آخر.
بل يقوم أناس آخرون في بقعة ثانية أو في بلد آخر. In kun ce ku ba ruwanku da sunna, sha Allah ya tara sunna cikin wata gari daban. Eh, ana haka nan. Kuma sha Allah ya ɗaukaka ku ce ba ku. Shikenan, sha Allah ya ɗaukaka wata gari daban. Malami, Allah ya girmama ka, kana da'awa ana sauraron ka. Shi ka zo ka fara wani karambani cikin tafiyar sunna. Shi Allah kuma, kun ga maganar da Fauzan ya yi ga. Muna misalai shi cikin kasan Ghana ga. Akwai wanda da in an kira sunansu, la ilaha illallah. Ba dama.
Allahu Akbar.
Ba dama. Amma yanzu ya? Shiru. Kamar an shuka dusa, bai tashi. Bai tashi. Shiru. She yawan meeting da yawan tafiye ta aje a koma, shiru. A yi a yi ne, bai yi. Shi ne zama ofis kawai. A ta dogon lissafi. Samari kuma na can suna jin karatu. Ko? An yi meeting da dabaran taro, a kawo babban bana ajiye, a yi dabara a zara maganganu, muna da taro, a yi kamfe cikin rediyo, a faɗi cikin TV, a yada Facebook. Ranar taron, fiw. Lafiya. Allah ya bi. Ya tafi da abin shi. Ya tafi da abin shi. In yan bid'a suka fara yabon malamin sunna, to koma gida ka fara kuka, ka gyara imaninka, ka bata, ka lalace. Don Abu Lahab bai taba yabon manzo Allah ba. Yayi. Abu Jahl ya ce manzo Allah, wallahi yanzu manzo Allah kai ba wasa ba, yayi. Amma wai kai dan bid'a na yabonka. Allah ya kare mu baki ɗaya. Na'am.
يقيض الله لهذا الدين من ينصره ويحميه.
Ubangiji Allah zai shirya wa'ansu mutane, ya shirya su game da wanga addini, su za su zo su shirya wanga addini, su za su zo su taimaka ma wanga addinin ga. Bi ma'ana a ɗauke su a ɗaukaka addini. Na'am.
وجاء في الحديث.
Ya tabbata cikin hadisi. Na'am.
أنه في آخر الزمان.
Ya tabbata cikin hadisin manzon Allah ya ce ƙarshen zamani.
تتخذ السنن بدعا والبدع سننا.
As-sunanu tuttakhadhu bid'an, za a riki sunnoni su zama bid'a, sannan bid'a kuma su zama sunna. Eh, zamanin kenan. Yanzu ka ga musu ahli sunna suna abu, ka je ka duba cikin littafi bai da dalili. Ko dai? Mafi yawa aikin da muke yi ba hujja. In za ka yi magana don sunna yi hushi. Shi ya ce mai yan darika yan bid'a, amma shi ya yi bid'a baka ka ce mai bid'a ne.
Shi yasa muke gani da an gaya muna an ce maka bid'a ne, wallahi kaka yushi, ko da ya dame ka, je ka duba, in ka gano bid'a ne bari. Ko muna zane ga muna mu fara cikin bid'a, muna mu fara cikin bid'a. Abin da ake so ne da ka fara cikin bid'a, shi dan wanka ya gano maka magana, ka je ka bincika, in ka gano abin bai da asali, shi ka bar shi ya kare. What do you have to lose? Ka lose komai, shi dai ka samu integrity, ka samu daraja da mutunci. Na'am.
حتى إذا غيرت يقال.
Hatta idza ghuyyirat, abi mana idza ghuyyirat al bid'a ko in aka nemi a sake bayan da aka maida bid'a ta zama sunna, bid'a ta zama me? Sunna. Bid'a ta zama sunna, bi ma'ana ba sunna ba, mutane suka maida ta sunna. Lokacin da wani zai zo ya ce ba sunna ba ne, na'am.
غير يقال.
Yuqalu, sha ce mai.
غير الدين.
Kaga yanzu dai sake muna addini, alhalin ku abin ba addini ba ne, bid'a ce. Yanzu akwai wa yanzu aka duba ranar da aka ce kamar taron suna bai da asali, kai ba mu taba ji ba. Shekarar kana, shekaran kana wa ba mu taba ji ba, shekaran kana taro buki, buki suna bai da buki, bai da buki, ba bai da buki. Amma yanzu da kayi magana, oh wa ba mu taba ji ba, ba mu taba ji ba. Suna ana dafa abinci ne ko kuma a yanka dabba a raba da mutane. Mutum na gina kwankwasa ƙofa lafiya, shi ka ji diyana matana ta haihu, na samu namiji, na yanka rago, ga katar rago.
Allahu Akbar.
Sha baka, kai kuma ce gana ma kaza, gana a raba. Wasu maluman salaf sai suka ce ba laifi a dafa abinci, abinci ba na tara jama'a ba ne, za a dafa abinci a yi me, a ji a raba musu. Amma wanga dukkan gabaki da ya fa ba ranar da manzo Allah yayi taron suna ba shi, ko da akwai shi da malam ba shi. Amma yanzu da kai magana, kai ba mu ci ji ba, balle ka ce da matan, in matan ka za ta taron suna, ka ce kai ta ni suna ne ta mata mu dewa fa yanzu ka suna sama suka ce wurin suna na zana lada.
Wayyo Allah.
Wallahi haka yake musu. Sai sa akwai wanda za ta yi fada da mijinta don ya ce ka ta je taron suna. Wallahi ka auri macen da ka ce kaki tafi, ta ce na ji, ki tafi, ta ce na ji, zauna zauna, amma ta kiya ba mata auren ka ba ne. Wanda take ji da maganarka to naka kenan, amma wanda take taurin kai, a na ba ku gare, wallahi ba ku gare lafiya, wallahi ba ku gare lafiya. Kun fara kun zama kiyan juna, dan namiji bai son girman kai.
Sama wallahi.
Allah sa mu kare lafiya.
انتهى قالوا لك.
Wa idza ankartaha.
قالوا لك.
Wa idza ankartaha, in kai inkarin sunna, in kai inkarin bid'a, in kai inkarin bid'a, sai su ce maka
تنكر الدين.
Kana kin addini. Yanzu addini ko ba addini ba ne, jahila ba ta sani ba, jahila ba ta sani ba. Mata ba su sani ba ko ziyara za ta je gidansu. Kun san zuwa gida dai ba laifi ba ne. Shai mijinta ya ce ka ta tafi. Wasu matan ba su san kaman tafiyan sabon Allah ba ne. In ya ce ki zauna, ki zauna. Manzo Allah ce in mijinki duwa ko da mutane ne ga sunan na kirki, mijinki ya ce ban son ki wurin, ban son ki zo, to kake ki ba wurin zuwan ki ba ne. Kuna fahimta? To shi yasa shi kaga da kai inkarin shi kaga ah wayo mu taba ji ba. Mutane in kaga wani ya ce mu taba ji ba, sarkin jahilai ke. Mun gane. Shi yasa Allah ya kare mu. Shi yasa na gaya muku zama cikin Ghana na da wahala ƙwarai, domin zama cikin mutane ne wanda ba su san addini ba. Mutanen Ghana ba mu taba ji ba kusuwa. Ja mu je Ustaz.
قوله.
Fadi Imamul Barbahari.
فخالف الصراط المستقيم.
Ai bi ma'ana wanda ya dawwama kan bid'a kenan, me yake yi? Khalafa as-sirat al-mustaqim fa kharaja min al-islam.
الإسلام.
Ay sahib al-bid'a yatajara bihi al-amr. Na'am Ustaz.
حتى يكون دينه كله بدعا.
Ay yatajara bihi al-amr, shi dan bid'a kenan. Yatajara bihi al-amr, yatajara bihi al-amr bi ma'ana yatadarraj.
Yatadarraj, haka zai ta tafiya sannu a hankali, yana bi kadan kadan, yana bin bid'an kadan kadan, har ya kasance me?
حتى يكون دينه كله.
Har a wayi gari yana bid'an kadan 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 kadan, shine tajara kadan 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 kadan, har a wayi gari rayuwar shi gaba ɗaya bid'a ne, ba sunna. In zai jana'iza bid'a, in zai aure bid'a, in zai suna bid'a, komi bid'a, ba sunna ko guda. Shi na gaya muku wani lokacin da nace dewan mu banda ya ce shi Ahlus sunna ne, rayuwar shi duka bid'a ne. Rayuwar shi duka menene? Bid'a. Shi malai ya ce in zai hakan ga fa khalafa as-sirat al-mustaqim, sai ya saba ma as-sirat al-me, sai saba ma as-sirat al-mustaqim, hanya madaidaiciya, ko ba ka ba? Na'am, fa kharaja, yayi haka shayf ta me?
من الإسلام.
Na'am, sa shay me?
ويخرج من الإسلام.
Shayf ta cikin musulunci. To.
إذا لم يبق في دينه شيء من السنن.
Abin da nake so ku gane, da malam ya ce fa khalafa as-sirat al-mustaqim, ya saba ma hanya miƙaƙkiya, ko?
Na'am.
Fa kharaja min al-islam, shay ya fita cikin musulunci. Malam ya ce laysat kullu bid'a yukhriju sahibaha min al-islam. Ba kowanne bid'a ba ne yake fidda wanda yayi bid'an cikin musulunci. Muna fahimta ko? Shi yasa da malam yayi wa maganan dole shi yasa ke son a yi sharhi. Ba kowane bid'a in mutum yayi zai fidda shi musulunci ba. Kuna fahimta karatu? Wani bid'a fal bid'u minha, bid'a daga cikinta bid'un mukaffira, bid'a wanda take kafirtar da wanda ya yi ta. Shi yasa bid'a yanqasimu ila qismaini, bid'a an kasa su kashi biyu: bid'un mukaffira, bid'o'i wanda in ka yi su suna mai da kai kafiri, wa bid'un ghairu mukaffira, akwai bid'o'in da bai mai da mutum kafiri. Bid'o'in da ke mai da mutum kafiri, bid'un tunaqidu aslal iman, bid'un tunaqidu aslal iman, bid'o'in da take cin karo da asalin imani, shine an tu'mina billah, kai imani Allah guda ɗaya. She bid'a aka kirkiro bid'a kowa Allah ne. An tu'mina billah wa ilahukum ilahun wahid, qul huwa Allahu ahad. She aka kirkiro bid'a, she muka ce wani bid'a ne, sai aka ce wahdatul wujud, kowa Allah ne. To wanga bid'an kafirci ne. In wani ya ce kowa Allah ne, sai ce maganan da kai maganan kafirci ne. Lafiya muka ce ba kowa ne Allah ba, Allah guda ɗaya ne, wa ilahukum ilahun wahid, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu khaliqu. Akai bayanin ga duka ka gare shi yasa bai yiwa kowa ya zama Allah, Allah guda ɗaya ne. Shi ya ce eh na ji, har yanzu ina kai kowa Allah ne. Yanzu bayan yayi kafirci yanzu ya zama kafiri, saboda ai me? An kafa masa hujja. In yayi kafirci ba ce mai kafiri, shi yayi me? Da wayansu suka ce ma sha Allahu wa shi'ta, bi ma'ana garin dama Allah da kai. Manzo Allah bai ce kafirai ba. Shi da ya ce musu aja'altani lillahi nidda, bai yiwa kuma da ni da Allah abu guda da ni da Allah, ni ba sa'an Allah ba ne. She ya ce musu kul ma sha Allah, ku ce in Allah ya ga dama shi kaɗai. She suka ja bireki suka koma, sun zama kafirai. Inda sun kiya suka ce har yanzu ma sha Allah wa shi'ita, lokacin sun zama shi sa ya kamata maluma kuna cewa ba cewa kafiri ba, haka ne, ba cewa mutum wani kafiri ne, ba ce mai kafiri, amma ana faɗi, ana faɗi kuwa. Yaushe ake faɗi? Ana faɗi lokacin da aka kafa mai hujja, ya yi kafirci, ya yadda salatul fati, yana imani, ko yayi yana bayani ya ce salatul fati yana daidai da Qur'ani sau 6,000. Shi malama suka ce kuskure ne, ba daidai ba ne. Aka ja aya, aka ja hadisi, aka yi bayani. Shi ya kuma komo ya kuma ce salatul fati na daidai da Qur'ani sau 6,000. Ina kai don Allah, wanga in ba kafiri ba ne, wane ne kafiri?
Arne ne.
In dai an kafa da mutum hujja still bai zama kafiri. Shi dai arnan duniya duka ba kafirai ba ne.
Ko dai? Domin yanzu da ko shi kenan shi ne kuma shin gasan tanga duka jahilai ne ko? Ko dai? Sha mu kafa musu hujja da jahilci. Mu ce musu ba kafirai ba ne. Kun san dalilin wa'azi? Wa'azuzzukan ga da ake duka dalili ne na kafa hujja. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Haka kenan za kafa hujja. Amma in muka kafa hujja suka kiya, Allah ya ce in lokaci ya kai, wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha. Tafsiri shine amarna mutrafiha bi ta'ati Allah fa fasaqu fiha bi ma'siyatihim. She mu umurce su su bi Allah, she su saba ma Allah da sabo. To lokacin nan fa haqqa alaiha alqawl, lokacin an kafa hujja sun kiya. Shi yasa mushrikan Makka da aka kafa musu hujja suka kiya, da suka yi kafirci, shaka aiko manzon Allah ya zo yayi bayani, da suka dage an kare lafiya. Shi yasa baka ce ma wani kafiri ko kai kafiri ko kai kafiri yayi kafirci, shi ai me? Shi ai bayanin kafirci. Da wannan iya kuskure ne, wannan iya jahili ne. Mun gane ko? Wannan iya bai da ilimi, bai sani ba. To shi a kore mai jahilci, a fidda mai jahilci. Mun gane ko? Wani na iya ma fa yayi maganan kafirci ne fa, ba jahili ba ne, ba kuskure ba ne, yayi maganan kafirci lafiya, don an tilasta shi. Akwai abin da ake ce mai ikrah. Man kafara billahi min ba'di imani, duk wanda ya kafirce ma Allah bayan imaninsa kafiri ne, inji Allah. Shi ya ce illa adatu istisna, shi dai man ukriha, wanda yayi kafirci amma a tilaste, an tilasta shi ne, shi ba kafiri ba ne. Kama Mus'ab ibn Umair, an tilasta shi yayi maganan kafirci, Allah ce ba kafiri ba ne. Kuna fahimta ko? Shi yasa aka ce yana da me? Yana da dawabit. Yana da me? Yana da me? Yana da dawabit, yana da conditions. A maka bayani, a maka bayani. Shi yasa sabon sati mun zo mu kawo dawabit. Lokacin da za a iya ce da mutum, lokacin da ba iya ce da mutum kafiri, da lokacin da kuma za a ce mai kafiri, mu kawo malumma da kuma suka kafirta wasu mutane.
Allahu Akbar.
Kuna fahimta? Saboda abin yayi ne loud and clear. Saboda mu Ahlus sunna wal jama'a ne, mu ba khawarij ba ne. Khawarij ne ko zina kai shi ce maka kafiri. Khawarij yayin ibadiyan ga su yanzu aka mu duka ga duk wanda ya sabo kafiri ne, kuma ba haka ba ne. Akwai sabon da ke mai da kai kafiri, akwai wanda bai mai da kai kafiri. Akwai sabon nan kai kayi kafirci amma kai ba kafiri ba ne. Shi ce ko yanzu kamar wanda yayi, akwai wanda yayi maganar kafirci babba, shi ya ce Allah cikin tsananin jin daɗi, ya ce Allah kai ne bawana, ni ne Allahnka. Da Allah maganar kafirci ne ko ba kafirci ne? Amma wanda ya faɗi ya yi kafiri, ya zama kafiri ko bai zama kafiri ba? Lafiya, saboda bai san abin da ya faɗi ba. Akhta'a min shiddatil farah, ya ji daɗi ne, ya san ya gama mutuwa, ya san ya mutu, magana ya kare, dabbobin shi sun tafi, ya kare nashi. Shi ce bari kwanta na mutu. Zai daga kan ga dabban shi da kaya da komi sun dawo. Shi ce kai Allah, Allah, kai ne bawana, ni ne Allahnka. Kai kanka ka san yayi kafirci amma kuskure ne, sananin me. Shi sa akwai wanda ke kafirci da juya magana, bi mana sabkul lisan, bakinsa. Bahaushe na ce mai wai menene, akwai kalmar da Hausawa ke amfani da shi, yana bakinka ya wuce kai maganar da kai ma baka san kayi ba. To shi sa Ahlus sunna wal jama'a da yake addini ne wanda yake yana da ka'ida, an bi kan wanga ka'idan duka baki da aka kawo shuruta da komi, da lokacin da ba iya ce da mutum kafiri, lokacin da za a ce mai kafiri. Wannan duka mun zo insha Allah sabon sati mun zo fa khalafa sirat al-mustaqim fa kharaja min al-islam. Ustaz, da mun kai wurin nan mun kawo dawabitin nan da shurutun nan, mu kawo maganar lajnatu da'ima da maganar su Ibn Taymiyya da waye duka, mu kawo kuma wanda aka yi kufur ta'yin, wanda aka kaffara su gaba ɗaya. Mun gane ko? Wanda kuma ba a ce musu kafirai, kuma da lokacin da kuma za a iya ce musu kafirai, da kafircin da mutum yayi ma ba a ce mai kafiri. Mun kawo duka, mu kawo misalai wanda yake wifqa alkitab was sunna. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.